A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan hanyar da zaka sayi kayan ƙasar Najeriya da kayan ƙasashen waje cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Idan kuma kai kana sai da kayan ne, a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka sai da kayanka wanda kake saidawa a Najeriya ko kuma wanda kake saidawa a ƙasashen waje cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Da haka idan kana kwaɗayin sai da kaya ko kuma kana kwaɗayin siyan kaya masu sauƙi, biyo ni cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu ne ya sha bamban da bidiyoyin da muke kawowa. Domin bidiyon mu a yau za mu bayani ne akan hanyar da zaka sai da kayanka waɗanda kake saidawa da kuma hanyar da zaka sai kaya masu sauƙi, kayan na Najeriya ne ko kuma ba na Najeriya ba. A ƙoƙarin da muke yi na kawo muku abubuwa masu muhimmanci wanda za mu samu ci gaba daga mu har ku na samun ci gaba da duniya take fama da shi, da haka muka ƙirƙiri waɗannan application ɗin. Wannan application ɗin mu muka ƙirƙire shi, za ku ga za ku same shi a Play Store, za ku same shi a App Store, masu amfani da Android za su same shi, masu amfani da iPhone ma za su same shi. Amfanin wannan application ɗin shine zai baka dama ka sai kaya masu sauƙin gaske. Misali yanzu za ga akwai kaya a China masu sauƙi, akwai kaya a misali a America ko na ce Dubai ko Turkiya, za ga suna da matuƙar sauƙi. Za ga amma mutum yana so ya siya amma ba shi da hanyar da zai siya. Kuma alhali akwai wasu wanda suna nan suna sai da waɗannan kayan amma mutum bai san hanyar da zai iya samu wannan mutanen ba. Ko kuma misali za ga mutum yana wata jiha a Najeriya kuma a wata jihar kaya suna da bala'in sauƙi ko kuma na ce suna da sauƙi sosai, amma za ga ba shi da damar da zai sai kaya daga wannan jihar a kawo jiharsa. To da haka muka kirkiri wannan application din wanda zai baka dama. Misali yanzu idan kai ɗalibi ne kana karatu a Dubai ko kana karatu misali a Egypt ko a kowace ƙasa ce kana sai da kaya, zaka iya kawo kayanka cikin wannan application din, ba biyan kuɗi zaka yi ba, ba komai zaka yi ba. Misali idan kana da sai da kaya, misali kana karatu a India, akwai kaya masu sauƙi, zaka iya kawowa mu sa maka a cikin wannan application din, domin duk wanda ya tashi siya kai tsaye zai maka magana ya siya, ka kawo mai kayansa har gida. Ko kuma misali mutum ɗan kasuwa ne a gida yana sai da kaya, za ga mutum yanzu ana amfani da WhatsApp ko kuma Facebook gurin sharing ɗin kaya masu sauƙi. To da haka wannan application ɗin zai taimaka maka gurin idan ka sa kayanka zaka na saida su cikin sauƙi. Mutane misali idan kai ɗan Kano ne, wanda yake Jigawa ko kuma wanda yake Kaduna ko wanda yake Yobe zai ga kayanka ya siya kai tsaye, za a tura mai cikin sauƙi kuma kayansa zai mai har ƙofar gida. Sannan akwai abu ɗaya mai matuƙar muhimmanci wanda na manta ban faɗa ba, shine misali idan kana sai da kaya, kai ɗalibi ne a ƙasar waje ko kuma kana sai da kaya a Najeriya, kana so a sa maka shi a cikin wannan application ɗin, zan ajiye muku lambar waya a ƙasa gurin comment da gurin description, akan screen ɗin nan ma za ku ganta, wanda za ku yi mana magana. Duk kayan da kake saidawa wanda kake so mu ɗora ma a cikin wannan application ɗin, za mu ɗora maka shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan yan uwa, muna so ku ba mu ra'ayinku a gurin comment akan wannan application ɗin da muka kawo muku, domin mene ra'ayinku, wani gyara kuke so a mai, wani abubuwa ya kamata a ƙara wannan application ɗin. Da haka domin cikakken bayani akan wannan application ɗin da muka ƙirƙirar muku, mu je na nuna mana yadda za ku ɗauko shi a Play Store da wanda yake amfani da App Store, misali masu iPhone, yadda zai ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali, da yadda zai amfani da shi, da cikakken bayani da mutum ya buƙata ya sani akan wannan application ɗin. Yan wanda za ku ɗauko wannan application ɗin ku duba shi ku gani, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo a san bidiyon nan, za a ce maka wannan shine na Android, wannan shine na iPhone. Kai tsaye idan ba gan shi ba za ka zo gurin comment kamar haka. To da haka ni yanzu Android nake amfani da ita, kai tsaye zan shiga Play Store. Bayan na shiga Play Store zan zo na yi searching a nan kamar yadda kuke kallo, sai na zo na rubuta sauƙi. Bayan na rubuta sauƙi kawai sai na yi searching kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo ga application din ya zo min a nan kai tsaye kamar yadda kuke kallon sa. Kai tsaye za ka yi installing ɗinsa, ni na riga da na yi installing ɗinsa. Kai tsaye sai na zo na danna nan open. Bayan na danna open kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya kawo min haka, ya buɗe min. Kun ga yanzu ga kaya nan a ciki haka kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye zaka iya zuwa nan ka danna kamar yadda kuke kallo, nan zai baka garabasa abubuwa kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye nan zaka iya danna idan kana son ƙarin bayani na wasu haka ko wasu abubuwa makamancin wannan. Kamar yadda kuke kallo nan za a nuna maka kaya, misali ga Bonanza, Dangote, Buwa kamar haka. Idan misali amma yanzu mutum abin da ya kamata ya zo ya duba shine ɓangaren categories, misali kayan me kake so ka siya ko kuma kayan me kake saidawa. Misali.
Yanzu dan uwa, kai idan kana sai da kaya, kana so mu dora maka application ɗin nan kai tsaye, misali idan kayan ka sun shafi irin supermarket, irin abin da ya shafi abinci na yau da gobe, kai tsaye zaka iya mana magana. In ɓangaren electronics ne, zaka iya mana magana kamar yadda kuke kallo, irin ɓangaren electronics, dan ɓangaren waya kamar yadda kuke kallo, ga wasu wayoyin mutane ne nan ma ba wayoyin mu ba ne. Mutum idan ya siya, kai tsaye za mu anso a kai mai duk inda yake. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, ga ɓangaren kwamfuta, kayan ƙananan yara, shadda, huluna, lace, kaza, komai da kuke kallo wanda ya kamata mutum ya saida akwai shi a nan. Idan kana saida, za ka iya mana magana mu saka a cikin wannan tsarin kamar yadda kuke kallo. Kuma mutum ba biyan kuɗi zai ba yanzu. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, ga turare, kayan mene, littattafai, har Islamic chemist, kayan Islamic chemist, har kayan abin da ya shafi snacks da food, duk akwai shi a cikin wannan application din. Domin ko me kake saidawa, za ka iya mana magana mu saka. Kamar yadda kuke kallo, idan muka duba a nan za ku ga duk kaya ne waɗannan. Kamar yadda kuke kallo, akwai kaya a ciki, kayan mutane ne muka sa shi. Har yanzu ba mu saki wannan application din ba. Mun yi wannan bidiyon ne domin yan uwa su ba mu shawara, da kuma waɗanda suke da kaya, waɗanda suke bibiyan mu, suke so a ɗora musu kayan su, a ɗora musu kayan su, domin kar a je lokacin da za mu sake shi kuma akwai waɗanda suke bibiyan mu suna so a ɗora musu kaya kuma ba a saka musu kaya ba. Yanzu kamar yadda kuke kallo, kamar yadda na faɗa muku, ba a saki wannan application din ba. Da haka zaka iya zuwa ka gwada komai a wannan application din. Zaka iya gwada komai da kake so, zaka iya zuwa kai searching duk abin da kake so zaka sani. Kamar yadda kuke kallo, application ne mai sauƙi, ba shi da wahalar amfani, cikin sauƙi zaka ɗauko sa sannan kai amfani da shi cikin sauƙi. Na Android ɗinsa kuma akwai na Apple, ma'ana iPhone. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. Amma kafin mu je ƙarshen wannan bidiyon, yan uwa, mene ra'ayinku akan wannan application ɗin? Me ya kamata a ƙara mai? Me ya kamata a rage mai? Ko kuma wani abu kuke fatan ya zo muku da shi wannan application ɗin? Da haka muna jiran ra'ayinku a gurin comment. Da haka mu haɗu a gurin comment section.